Don Allah ka ƙasa ƙasa kai
Ai ni ban ma ga abun ba.
To buɗe.
Doka haska shi ba.
In ka ɗauko one, ka Kana ɓangaren Katsina.
An yi ɗauko dawa ya mutu.
In ka ɗauko two, kana ɓangaren jihar Kano.
Bisan da mai
Ya ɗauko one. Juya ta, juya, juya mana ita. Juya taka. Juya taka haska mana.
Mun buge ka zai yi wallahi.
Haska mana ita, haska mana ita.
Kaga za mu yi dambe da kai kenan. Ko da ba akwai.
Ka san tun jiya ba.
Wallahi kashi.
Ba da zan ba kunya. Zan ba kunya.
Mun ɗauko fefa mai lamba 2 wanda abokin haɗuwa ta shi su ne ƙungiyar jihar Kano, kuma ina fata za ta sha kashi a hannun jihar Neja. Saboda haka muna gayyata ku 'yan kallo ku zo ku ga fafatawa.
Shaibu da shi da Katsina ne za su.
Katsina za su.
Gobe kuma ni zan yi da Katsina, kai za ka yi Shaibu.
Gobe haka za a yi tsaye.
Gobe haka za a yi.
Ya gona. Yanzu ka ga yau mu da
Yawwa, duk wannan da kaza Gobe kuma ni za mu yi.
Gobe kuma, yau gobe kuma haka za a yi. Ina ma addu'a.
Yau za a yi dambe takwas, gobe takwas.
Yawwa.
The same number of
Dole sai dai a fara dambe na tun biyar.
A'a, da wuri ne.
Assalamu alaikum 'yan kallo maza da mata. Mune wa kowa da kowa mara balale da zuwa wannan babban wasa da muka shirya na ƙasa a wannan gari na Katsina. Da fatan kowa za a annashuwatar da shi, za a kuma gamsar da shi a wannan wasa. Da Allah 'yan kallo maza da mata, muna da wani ɗan takaitaccen bayani da sanarwa da muke so mu yi ga kowa da kowa. Suna na Sha'ibu Ado Yakasai, ciyaman na ƙungiyar dambe ta jihar Niger kuma sakatare na ƙungiyar dambe ta ƙasa baki ɗaya. Sanarwar da muke so mu yi ta farko ita ce, ƙungiyar wasan damben gargajiya ta ƙasa gaba ɗaya, wacce take gabatar da wasan league league na damben gargajiya a Najeriya, ita ta zauna ta tattauna da shugabanni da membobinta akan wannan matsala da ya taso na 'yan wasa a Najeriya wanda aka dakatar da su. Kuma muka zauna muka tattauna, muka shawara a junanmu, muka ga ya kamata tun da 'yan wasan nan sun yi nadama, sun nuna abin da suka yi ba daidai ba ne, kuma sun nuna ba za su sake yi ba. Muka tattauna cewa to za mu janye musu wannan dakatarwa da muka yi musu. 'Yan kallon wasan damben gargajiya, muna sanar da ku daga yau ranar Asabar, ɗan alin ba ta isarka da autan ɗan Bunza, ƙungiyar damben gargajiya ta janye musu dakatar da aka yi musu, kuma za su ci gaba da gabatar da wasa a duk gidan damben da suka ga suna ra'ayin su je, ko kuma wanda ya neme su ya ba su kuɗi, ko kuma za su yi mai dambe kyauta ko fi sabilillahi. Sanarwa ta biyu, akwai masoya wasan damben gargajiya wanda suke da ƙungiyoyi kashi-kashi a nan Najeriya. Ƙungiyoyin nan da suka kafa suka kasu kashi-kashi a Najeriya suna da wasu matsaloli da wasu 'yan dambe wanda a junansu suka yi shi, ba sanar da ƙungiya ba. Ƙungiya ba ta da masaniya akan wannan abin da suka yi, wanda har wasu ɓangare suka ce ba sa so wani ɗan wasa ya yi dambe da ɗan wani ɓangare. Wannan magana tsakaninsu ne suka yi ta, ƙungiya ba ta shigo ciki ba. A yanzu muna sanar da ku masoya wasan damben gargajiya, idan babu ƙungiya ba ɗan dambe, idan ba ɗan dambe ba ɗan kallo. Ya kamata a haɗa hannu, a haɗa ƙarfi da ƙarfe, a tafi tare. Daga yanzu duk wani ɗan kallon dambe da wani ɗan wasan dambe ya masa ba daidai ba, kana da hanyoyi kala-kala da za ka hukunta abinka, saboda abinka yake so kai kuma ya biya ka. Ran da baka bashi ba, ka yi mai wannan hukunci, ko kuma ka daina mu'amala da shi idan ya maka ba daidai ba. Ƙungiyoyin masoya wasan damben gargajiya su daina sa hannunsu akan cewa za su dakatar da ɗan wasa ko kuma za su hana wani ɗan wasa buga wasa da wani. Hurumi ne na ƙungiyoyin damben gargajiya, ba na.
Supporters ba. Idan har ɗan wasa ya muku wani abu, kuna so a hukunta shi, ku sanar da ƙungiyar wasan damben gargajiya. Ƙungiyar wasan damben gargajiya ta dawo da ƙarfinta 100% insha Allah, wanda duk wani hukunci da ya kama za a hukunta duk ɗan damben da ya ƙautata ba wani ɗan kallo, saboda ɗan kallo shi yake ba shi, ba shi yake ba ɗan kallo ba. Kuma ƙungiyar wasan damben gargajiya ta yi alkawarin cewa idan wani ɗan ƙungiya mai gidan dambe a daidai ba ga ɗan wasa ko ga ɗan kallo, idan har ɗan kallon nan ya sanar da ƙungiya, muna da website da za mu bayar, muna da lambobin waya da za mu bayar, akwai group na ƙungiyar nan wanda idan ka shiga za ka iya yin magana, ka shigar da ƙorafinka. Mu kuma a ƙungiyance za mu zauna mu tattauna, mu setting kwamiti, mu kira wannan mai ƙungiyar dambe da ya maka abu, mu nuna masa laifinsa, kuma za mu hukunta shi, kuma kowa zai san hukuncin da muka yi masa. Za mu iya rufe masa gidan wasa, mu hana shi dambe na lokuta, shi ne hukuncinsa, ko kuma mu ci tararsa, shi ne hukuncinsa. Idan har ana so wannan ƙungiya ta tafi yadda ake santa tsakanin ƙungiyar masoya wasan damben gargajiya da ƙungiyar damben gargajiya da kuma 'yan damben gargajiyan kansu. Saboda haka muna fata za ku ba mu goyon baya 100%. Mun gode. Akwai ɗan damben da aka ce an hana shi dambe daga ɓangaren Gurmaɗa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A harkar dambe harka ne na al'adun gargajiya na Najeriya. Suna na Ɓamɓarewa, ƙungiyar damben jihar Nasarawa, Abuja. A tun zamanin da ake dambe da tasowar mu, ana dambe tsakanin Gurmaɗa da Arewa, ana dambe tsakanin Gurmaɗa da Kudu. Yau Garkuwar da shi Allah ta horo shi da sarkin dambe. Garkuwar da ya da aka ba shi da sarkin dambe yanzu kuma a jihar Kano. Amma yanzu saboda Ali Kanin Bello sun samu matsala da Garkuwar Cindo, wani daga cikin 'yan kallo, wani ɗan dambe, ɗan dambe ba na mutum ɗaya ba ne. Ɗan dambe na ɗan kallo ne na duk Najeriya. An zo an ce dogon duk wanda dambe da Ali Kanin Bello. To mu kuma jihar Katsina da Nasarawa, Plateau, ina da duk inda ake dambe da kudu da arewa ne. Mu ma ita gidan dambe na ne ko gidan ɗan Liti ko Neja, mun dakatar da Dogon Kyallu da Garkuwar da ba za su yi dambe a gidanmu ba, ita ba za su yi dambe da Ali Kanin Bello ba. Saboda horo yana dambe ta taɓa mutum in ya gana mai kare ba taɓa ce ɗan kallo ya dakatar da shi ba. Idan ɗan dambe ya laifi, ƙungiya za ta dakatar da shi, ba wai ɗan kallo supporter su za su ce ba ɗan dambe kar ya dambe da wani ba. Idan ɗan dambe ya laifi, ƙungiya za ta dakatar da shi, amma ba wai ɗan kallo ba, saboda ɗan dambe ba na mutum ɗaya ba ne. Yau mutanen da suka biya gidan nan suka shiga suna da yawa. Saboda haka in kana da naira 100,000 kana ba ɗan dambe, gobe wanda yake ba ɗan dambe naira 10 zai ta yana ba shi 100,000, saboda arziki nufin Allah ne. Baka da right mutane sun biya kuɗi ka ce kai ka dakatar da wani ya dambe. Baka da right a Najeriya, baka da right. Saboda haka Dogon Kyallu, idan Ali Kanin Bello ya laifi, ɗan Liti shi ne shugaban ku, kira shi ku gaya mai a gyara wannan abu. Amma ba wai wayan supporter kuna wani gari ku ce wai ku Gurmaɗa ba za su yi dambe da Arewa ba, Gurmaɗa ba za su yi dambe da Ali Kanin Bello ba. Wannan tsoro ne, wannan tsoro ne. Sun gane cewa Ali Kanin Bello ya fi ƙarfin su, shi yasa suke tsoro. Suna gane cewa Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi ƙarfi, kuma ya zo sun samu matsala tsakanin shi da Garkuwar da ya fita. Sun yi magana a YouTube, sun yi magana a gidan rediyo, kuma shi ma ya yi magana a rediyo ya ba da haƙuri. To ina ne suke so ya je ya ba da haƙuri? Saboda haka sun ce ƙungiyar mu sun rada cewa ma ɗan Liti ƙarya suke yi, ya fi ƙarfin su, ya fi ƙarfin su to 100%. Saboda haka mu muke da dama akan ɗan dambe, ba wai ɗan kallo ba. Ɗan dambe ba na mutum ɗaya ba ne, ɗan dambe ba na mutum ɗaya ba ne. Iya magana na kenan. Salamu alaikum.
Barakatu. Magana da muke yi yanzu ga baki ɗaya madadin ƙasa, a madadin Najeriya ga baki ɗaya, a madadin ƙungiyoyi, muna magana cewa 'yan kallo na Gurmada sun gaya wa dogon Gaya wa ɗan damben Gurmaɗa ba za su dambe da ɗan Alƙalin Bello ba. To kuma ƙungiyoyi su ma na Najeriya, yayin da ba su dambe da Alƙalin Bello ba, mu ma duka gurmaɗoɗi a wannan gidajen namu guda biyar da suke Najeriya, mu ma za mu hana Jamus su dambe da gurmaɗoɗi. Tunda ƙoƙarin muke mu gyara, waɗansu suna dama suna ɓatawa. Mu kuma abin da muke so, wasan da muke so ya ci gaba, inda mutum za mu ba wa 'yan kallo dama su yi abin da suke so a gidan dambe, to kamata ya mu daina sana'a. To ba za mu daina ba, mu ba ja da baya. Idan Allah ya kai mu, muna nan za mu yi tunani, mu yi lissafi, kuma muna nan za mu zuba mu gani cewa wannan abu da ya haɗa su, yadda suka faɗa a YouTube, suka magana a YouTube, sannan kuma suka zo suka faɗa, shi ma ya zo faɗa a YouTube, sun yi abun su can, kuma mun kalle su sun yi lafiya, su kare lafiya. Da haka mu ma kuma muna da hukunci da za mu yi. Da haka idan wani ɗan wasa ya yi laifi da daga ƙungiya, ƙungiya kuma ta ba da dama ta kira shi ta mai kunne, in ya ƙi da ƙungiya za ta mai hukunci. Da haka muna roƙon cewa Allah ci gaba da wannan Najeriya lafiya.